Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labarina. Shirin da muka alkawarta muku cewa ku ne za ku riƙa aiko da labaranku da kanku, walau ta hanyar sadarwarmu ko kuma ta hanyar imel. Shi dai wannan shiri mai suna Labarina, wannan saƙo da za mu karanta mun same shi ne daga bakin marubucinku, shahararren marubucinmu na tashar Algaita Media, wato Zayyad Tukuntawa, wanda ya rubuta littafin Taskar Arziki da kuma littafin A Daren Amarcina. Marubucin yake cewa shi ma wannan labari na gaske ne. Kafin mu fara ba da labarin, marubucin yana miƙa godiya ga ma'abota sauraron littattafansa ga wannan tasha tamu ta Algaita Media da kuma Nishaɗin Mu TV Plus da kuma Classic Creative Media. To bari mu tsunduma cikin labarin domin mu ji abin da marubucin yake faɗa. Farkon labarin rayuwata da Taslim. Ni dai sunana Musa, amma ana kirana da Diamond. Na samo sunan Diamond ne ta dalilin wani so da wata budurwata take min mai suna Taslim. Ni da Taslim mun kasance muna masifar son junanmu, ko guda ba ma buƙatar ya taɓa ɗayan mu. Asalin san da Taslim take min ya kai ya kawo idan har ta wuni guda bata ganni ba, to takan kamu da wani zazzaɓi matsananci mai zafin gaske. Ni ma hakan na kasance. Idan na shafe tsawon awanni 24 ban ga Taslim ba, kuma ban ji sautin muryarta mai ratsa jiki ba. Taslim ta kasance kyakkyawa ce ajin farko a cikin jerin mataye, ba wai kawai a cikin jerin mataye ba, matayen ma waɗanda suka kasance kyawawa. Kasancewar Taslim ta kasance doguwa ce fara, tana ɗauke da doguwar fuska, sannan kuma tana ɗauke da fararen idanuwa akan fuskar ta. Haƙoranta farare ne tas masu kama da ruwan tasa. Cikin ƙwayar idanuwan Taslim kuwa sun yi kama da an ɗiga zaiba. Idanuwan Taslim sun kasance farare ne tas masu ɗaukar hankali. Sannan Taslim ta kasance tana da yalwataccen gashin gira baƙi siɗik wanda ya ƙara fito da cikar kamalarta da haiba. Yalwataccen gashin girar Taslim ya ƙara fito da kyawun fuskarta. Bakin Taslim ya kasance ɗan ƙarami ne mai ƙirar zuciya. A cikin bakin Taslim akwai fararen haƙora masu haske tamkar farar tasa. Kyawun Taslim da zubinta ya fi ƙarfin baki ya misalta. Muryar Taslim kuwa idan tana magana tamkar ana busa sarewa. Ni da Taslim akwai shakuwa sosai, sannan kuma ga fahimtar juna. Mun kasance ni da Taslim makwabta ne, ma'ana gidansu yana jikin gidanmu. Don haka ne ba ma shan wahalar ganin junanmu a duk lokacin da zuciya ta buƙata. Sam daga farko iyayenmu ba su farga da abin da yake tsakaninmu ba. Su a tunaninsu shakuwa ce irin ta abota ta yarinta da kuma zaman maƙwabtaka. Da farko dai ba mu fuskanci ƙalubale ba daga kowane ɓangare. Wannan dalili ne yasa muka saki jiki ni da Taslim muna ta baiwa fure ruwa. Wata rana muna tsakiyar zuba soyayyarmu ni da Taslim, sai ta kalli ni yanayin fuskar ta ya canja daga fara'a zuwa damuwa. Na dubi Taslim na ce mata, "Masoyata, me ke damunki?" Sai kawai na ga kwalla da hawaye sun fara gangarowa daga cikin fararen idanuwanta ya zuwa kan kumatunta. Ganin haka ne ya tayar da hankalina na gigece. Cikin sauri na ɗauki wani kofin tangaran wanda ta kawo min furut a ciki. Na kara a kan fuskarta, hawayenta yana ɗiga a cikin wannan kofin tangaran. Na dubi Taslim na ce mata, "Tuntuni na miki alkawari ba zan taɓa barin hawayenki ya zuba a ƙasa ba in dai ina raye, ba kuma zan taɓa barin ki cikin ɓacin rai ba ko damuwa. Tabbas barin hakan ta faru kamar gazawa ne a soyayya. Menene dalilin kukanki yake rabin raina? Me dalilin zubar hawayenki? Zan so in ji daga gare ki ya sanyin idaniyata." Taslim ta ce mani, "Zuciyata tamkar jaririya ce, tana buƙatar raino na soyayya daga gare ka. Ka sani kai ne namiji na farko da na fara mallaka wa zuciyata.
Kuma na yi alkawarin kai ne namiji na ƙarshe da zan mallaka wa zuciyata. Na yi maka alkawari kai ne mutum na ƙarshe da zan yi wa soyayya har ƙarshen rayuwata. A kodayaushe, a kowane lokaci, duk bugun numfashi na son ka ne ke ƙara mamayar zuciyata. Ina so ka sani cewa ba zan iya jurar rashin ka a kusa da ni ba, bare ne rashin soyayyar ka ko da na minti ɗaya. Ina so ka sani cewa ba zan iya jurar rashin ka a kusa da ni ba, bare ne rashin soyayyar ka ko da na minti ɗaya. Muna ƙara tunasar da ku, muna buƙatar wannan labari ya zama takaitacce. Wannan dalili ne sa muka raba labarin gida biyu. Idan ba ku manta ba, a baya ma akwai labarin Muhammad wanda muka raba shi gida uku, a yanzu mun saki kashi biyu, saura kashi ɗaya. Muna buƙatar duk wanda zai turo da wannan labari ya kasance takaitacce ne, bai wuce tsawon minti 5 zuwa 6 ba. Mun gode. In Allah ya kai mu, za ku ji mu da ƙarshen wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.